Fitaccen malami a Najeriya, Malam Yakubu Ismail, yana ci gaba da karɓar magani a asibiti kan larurar da take damunsa. Malam Yakubu Ismail yana daga cikin jerin manyan malamai fitattu wanda ke gudanar da wa'azuzzuka tare da tafsirin Alkur'ani, inda kuma daga bisanin larura ta same shi har ma wasu suke zargin cewar Allah ya karɓi rayuwarsa. Bari ku ji wani daga cikin karatun Malam Yakubu Ismail cikin Suratul Yusufa.
Ana ɗauko riga da jini aka zube a gabansa. Iga rigar ta ɗance ituno Yusufa, shi ma sai ya shiga layin masu kuka, sai hawaye sar a ido. Ai daga nan ne kullum ya tuna sai ya kuka. Sai da in samu ya makance in shekara 6 bai gani da idan ba. Eh, ka san ido ga fari ga baki ko? Dama ta bakin muke yin kallo ko yanzu. To sai da aka waye gari can ƙarshen sura Allah yana cewa o bayyarat ainahu min al-huzni. Sai da ya zama idan ba bakin a nan, nan ma ba bakin, sai fari fat, dama ga jiki an manyanta. I karɓi riga i ware ta ido ba, ice dabbobin ƙasar nan tamu suna da hankali. Dabba ta zo ta samu ɗana, ta tube rigarsa ta shimfiɗa, ta ɗauko shi ta ɗora a kan riga ta cinye ta gudu. Ga riga da jini amma rigar ba ta yage ba.
وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Suka ce amma mun san ba za ka gaskata mu ba ko da dai gaskiya muke gaya ma. To sun ce mun bar shi muna wasa, wani irin wasa suke? Ka san duk wasan duniya haramu ne, in ji manzon Allah. Mu kiyaye Allah jama'a, Allah ya ce bai sama da ƙasa dan wasa ba. Amma yanzu mutane sun zama 'yan wasa, addini ma ya zama wasa, abu ya koma ƙungiyanci, ai ya zama wasanni kuma. Wannan ya rena wannan, wannan na gaya wannan bakar magana. Mu ko musulmi so ake kowa ya kowa kyakkyawan zato. To wasan haramun ne, in ji manzon Allah. Allah ce mu haɗa kanmu guri ɗaya cif, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To wasa haramun ne. Allah bai sama da ƙasa dan wasa ba. Eh, sai dai shari'a ta ware wasa uku halal ne, in ji manzon Allah. Eh, wasan farko kai da matarka halal ne ku yi wasa. In za ka shigo gida ka saki fuska, ka riƙa yar fara'a, ka ce assalamu alaikum, masha Allahu la quwwata illa billah. Kullum in kana wannan talauci ya bar gida. Ita kuma ta karɓi sallamar, in ka shiga ka riƙa ɗan sakin fuska. Eh, ah, to ai ka san wani zai zo gida wai ɓace rere. Wannan ɓaci rere zaka nuna matarka wacce saboda sai 600 ta ga tsarecinka. Ai gara ma ka saki fuskar ko? Ka riƙa ziga ta, kai wancan na iya kiyo. Na ga sai canja ya kike, wata rai mun yi kokuwa a gidan nan. Manzo Allah ya ce ai kokuwar ku gwada ƙarfin. Eh, kadai ku yi idan yara. In ma ba ku yi kokuwar wasa ba, a yi ta rigima kwa. Eh, a gaskiya ne. Amma in kun saba wasa ko shedan ya zo zai shiga tsakaninku sai abin ya juye wasa. Wasa da matarka halal ne, in ji Rasulullahi. Duk duniya babu dattijo kamar manzon Allah. Sanda ya aure Aisha shekararsa 53 a duniya. Amma wata ran ice mata himi tsere. Ta ce ni ina za mu je? Ice ni da ke a gawa zai riga wani kaiwa can. Aka tafi ta riga, ya ce ban yadda ba. Aka dawo irga ta. Kaga an yi duro kenan ko? Eh, ta kai ma kwa iya yin gidan da faɗi, kada ku yi idan yara. Eh, annabi ya tara sahabbai yake ɗayan ku kar ije da niyyar zai kwanta da matarsa sai ya aika mata. Sahabbai suka ce abun kunya za a aika ya manzon Allah? Yace in ka je kai da ita wasa za ku fara, shine dan aiken. Kar ka je ka faɗa kamar yadda dabba ke zuwa. To wasa da matarka halal ne, in ji Rasulullahi. Lada za a rubuta maka. Wasa na biyu sai koyon harbi. Harbi da kibiya ne da danko ne, dan hadisin annabi ya ce wanda ya koyi harbi imanta ya saba wa Allah da Rasulullahi. Ga yanzu ba mu iya ba. Yanzu kwanan nan wata unguwa kusa da mu a nan Kano muka je suna, aka fito da rago za a yanka, sai da aka je gida na huɗu aka samu wukar yanka ragon. Ba a so mu zauna kara zube, ba neman rigima ake ba, musulunci shi ya kawo zaman lafiya, amma Allah ya ce mai tanadin makami, wa aidu lahum mastata'tum min quwwati, inji Allah. Goran nan ka ajiye, kwari da bakan nan, bindigan nan ajiye ta. Eh, to wanda yanzu mun iya harbin, yanzu ka bai wani kibiya daga nan ya harba ta kai bakin layin can naku ba zai iya ba. Wallahi wani ya harba ma sai tekuna ta dawo kansa, ko fa da nan ba za ta kai ba. To ya kamata a ce mun iya. To wasa na uku shine hawa doki, kilisa. Yadda muke mallakar mota, keke, babur don zuwa gona ko kasuwa, sahabban Rasulullahi su kuma sukan mallakar wannan dan zuwa gona ko neman abincinsa, amma dan zuwa daga la ilaha illallah fita yaki. Saboda in ka sai doki sai ka je ka koya mar wasa yadda za a yi tsere, ƙetare rami, yadda ake gwagwarmaya ƙetare dutse, saboda an ce a fito dama ka iya.
Ana yekuwa ya kai lillahi irkabi, fiyayyen Allah a fito, sai ka zaburo. Dan in manzon Allah zai fita yaƙi, yakan shirya doki 80,000, doki 60,000, 40,000. Daga nan za a doshi kamar da magaran za a kai hari, ko za a yi wajen Maiduguri, ko daga nan za a yi wajen abin nan. To in baka iya ba, in an wannan layin wani gun in aka yi suko sai ka faɗo dokin ya taka ka. Eh, to yanzu wannan wasa muka iya. Eh, ka san doki yana da baiwa. Eh, in annabi zai fita yaƙi, ka san da an yi sallar asuba manzon Allah zai tari sa'a, ya ce da an yi sallah zai huɗu ba, ya ce ba kashe aya, ba kashe mata, babu tawallayo mazhab. Ka san doki Allah yana rantsuwa da sahabban manzon Allah. Wata sura Allah ya ce wal adiyati rabaha, numfashin dokin Allah ya fara rantsuwa da hitukun. Sannan ya ce falmuriyati qadha, Allah ya rantse da kofatin dokin su. In sun ratsa saharan nan za su yaƙi suna gudu, wuta ce ke tashi. Su tadda gona mai koriyar ciyawa, su taka ta su wuce, ta buhe ta koma toka. Yace falmugirati subha, ya rantse da kishin da suke ɗauka da asuba. Sannan Allah ya rantsuwa da ƴan kundin bala masu zuwa filin daki su tada kura su shiga cikin kura ba dan su fito ba. Domin yanzu wannan wasa muka iya, sai dai bal ko wai ita ma an ce motsa jiki ce. Eh, amma fa haramun ci a bal haramun ci. Ai Allah ya ce law aradna an nattakiza lahawa latakasnahu bil ladina. Da wasa abin ƙauna ne a gurina, Allah ya ce da na turo muku annabin wasa. To wasa haramun ne in ji Rasulullahi. Ko irin wannan wasan kokoyin da ake a ya haranta. Eh, mace ta isa aure, namiji ya isa, ba muharrama ba, ke waƙa i waƙa su rawa ƴaƴan su kalla.
Karatun Malam Yakuba Ismail kenan. Barkanmu da Juma'a. Sunana Fahad Kabir Mitata.